Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa a wannan lokaci. A yau mun zo da ci gaban darasin da muka yi na mathematics a baya. Idan ba manta ba, mun tsaya ne a inda muke bayani akan numbers, inda muka yi bayani akan muna da nambobi kamar haka. Numbers akwai rational, irrational, sannan integers da sauransu. Mun zo mun tsaya ne dai a wurin positive numbers. Muka ce za mu ci gaba da positive numbers a darasi na gaba, na yau kenan. Zan ɗan maimaita mana waɗannan darussa ɗin domin ɗan maimaita mana domin ya taimake mu a mu tuno wasu abubuwan. Na farko muna da mathematics. To, in zan maimaita mana darasin da ya gabata ko kuma in bibiye mana wannan domin ce shiga kanmu da ɗan ya ɗan tunatar da mu abin da muka yi a baya, sai in ce mun yi magana ne akan numbers, inda muka ce numbers ma'ana nambobi sun kasu kashi biyu farko. Ma'ana nambobi sun kasu kashi biyu farko numbers. Muna da irrational numbers wannan ɓangare. Irrational numbers su nambobi ne waɗanda suke ba sa da sauƙin tunani ko kuma ba za ka iya me ake cewa predicting numbers ɗin ba. Ma'ana nambobi ne wanda za su zuwa maka barkatai ba tare da iyaka. Misali za a ce a musamman bayan point, misali ce 0.1, to irrational number ne, ba zai tsaya iya 1 kaɗai ba, zai ta maimaita wasu nambobi waɗanda a lissafi haka ba za ka gane wani nambobi ne za su riƙa zuwa bayan wasu nambobi ba, kuma wani namba ne na ƙarshe ba. Rational number kenan. Sai kuma sorry, irrational number. Sai rational number wannan ɓangare. Shi kuma wannan rational number nambobi ne waɗanda ake lissafi da su ko kuma akan iya gane wani number ne zai zo bayan wannan, ko kuma suna da dai wani pattern. Ina ce pattern, suna da wani tsarin da mutum kan iya yin tunani akai ko kuma ya iya cankan yadda za su kasance, ko kuma ma ya faɗi yadda za su kasance. Kasancewan su ba sa da irin wannan halayya na irrational numbers. A darasin da ya gabata yadda muka rubuta rational an ɗan samu kuskuren rubutu inda muka sa E maimakon A. To za ka iya gyarawa. To rational number ya kasu kashi biyu, akwai non-integer a nan da kuma integer, ko kuma ce non-integers da kuma integers. Idan muka zo ɓangaren non-integers a nan, su ne nambobi kamar waɗanda suke fraction. So nan ya kamata na sa fraction. Fraction. To fraction ɗin kuma sai ya zo ya kasu kashi uku. Akwai vulgar kamar yadda muka yi misali, da kuma decimal form, sannan kuma percentage form. Idan muka ce fraction muna nufin abun da bai kai ɗaya ba, kamar abu biyu a raba uku, dole za ka samu an gugutsura su, ko kuma ce abu ɗaya a raba biyu. So za ka yi raba, za ka yi expressing waɗannan lambobin in form of vulgar. Vulgar yana nufin ka yi expressing nasu in terms of ko kuma in form of fraction, kamar misali 1 over 2 a matsayin vulgar. Decimal kuma muka ce shine wanda yake zuwa da ɗiga, misali ɗigo, wanda musamman in ka amfani da calculator, misali 1 over 2 in ka yi sa calculator za ga 0.5. So wannan 0.5 ɗin decimal form ne na 1 over 5. To, saura percentage. Percentage mun yi bayani shi, muka ce za ka yi amfani da decimal form ne ka yi times 100, shine zai baka percentage, kamar 0.5 a nan sai ba mu 50%. To, wannan ɓangaren non-integer. Menene non-integers? Muna nufin Are those numbers that are not whole numbers, ko kuma ce whole numbers. To, sai mu zo ɓangaren integers. Ɓangaren integers kuma muna da negative, zero da kuma positive. Negative muka ce su ne waɗannan nambobi da suke zuwa da minus sign, misali minus 2 ko kuma minus 4 ko kuma minus 10 ko minus 100 ma. Waɗannan duka suna ƙarƙashin negative. Ma'ana integer, ko kuma ce integers ne su amma negative ne su. Sai kuma zero. Idan aka ce zero, shine zero nan da muka sani. So ba za ka kira shi da misali zero, ba shi da wani bayani a ƙarƙashin shi da mutum aka ce zero kowa san shi, sifili kenan. Ba za ka iya ce mishi shi yana ƙarƙashin ko plus ko minus ba. Wannan ya fi ƙarfin a ajin nan. To, sai kuma positive form. Positive form shi ma ƙarƙashin integers ake samun waɗannan nambobi masu positive, ko kuma waɗanda ake gaya musu positive. Su ne nambobin nan da ake ƙara musu plus kafin su, misali plus 2 ko kuma ce plus 8 ko kuma ce plus 9. Duka waɗannan are positive integers. Positive integer ɗin nan da muke gani, akan iya rubuta su ba tare da sa musu alaman sign na positive ɗin nan ba. Menene sign na positive a nan? Shine plus sign ɗin nan, shine sign na positive. Ta ɓangaren negative kuma a nan, negative sign ɗin nan shine alamar shine sign na negative, ko kuma ce shine negative sign. To, su waɗannan positive integer ba lallai ne sai an sa musu positive sign ɗin nan su tabbata a matsayin positive integers ba. Ya za ka yi shine, duk lokacin da ka zo ka samu number, misali a ce 2, yana nufin plus 2 ne in har baka ga komai a tattare da shi ba. Kamar 8 ɗin nan, zan iya rubuta shi a matsayin 8 ba tare da na sami shi plus ɗin nan ba. Haka kuma zan iya rubuta 9 a matsayin 9 ko 10 da sauransu. Wannan ya nuna maka cewa positive sign ana iya ɓoye shi, amma negative sign ba za a iya ɓoye shi ba. Mai ba za a iya ɓoye shi ba, ba sai ka rubuta shi ba a wurare da yawa. Inda ya zama dole ka rubuta positive sign shine gurin cewa ko kuma inda rubutun ya zo a tsakiya, kamar misali an ce 2 plus 2, a 2 plus 4 misali. So wannan plus ɗin na 4 ɗin nan ne, kamar dai da muka taɓa yin bayani a darussan da suka gabata na gabatarwa na waɗannan darussa na mathematics ɗin nan. 4 da 2 ne a nan. 2 yana da plus sign ɓoyayye a nan, amma ba a rubuta shi ba kasancewar shi ya zo a farko. To amma 4 da yake ya zo cikin rubutu, dole sanda aka samu shi plus sign ɗin nan. Inda an tambaye ka ka juya wurin zaman su, ka fara da 4 sannan ka zo kan 2, to za ka ɗauki waɗannan gaba ɗaya sai ka zo ka ce plus 4 sai kuma 2. To yanzu 2 a nan idan ka ɓoye mishi positive sign nashi, nambobin a haɗe gaba ɗaya za a kira su da 42 maimakon a ce plus 2. Shi yasa dole a bayyana plus na 2 ɗin nan, sai ya zama 4 plus 2. To a wannan wuri za mu ga 4 yana da plus a farko a nan. Wannan plus nashin kakan iya ɓoye shi, sai ya zama 4 plus 2 kawai. Me nake nufi a nan shine, da ka rubuta wannan, ko kuma mu ce da ka rubuta wannan haka da kuma ka rubuta wannan na ƙasan nan, duka abu ɗaya ka rubuta. Haka kuma da na saman nan ma duka abu ɗaya ka rubuta. Kawai ka canza zubin su ne, ko kuma ka canza inda aka sa wannan zuwa wancan. Wannan shine takaitaccen gabatarwa da zan yi akan numbers, ko kuma in ce inda muka tsaya a darasin da ya gabata. Yanzu kuma za mu je a gaba mu ci gaba da bayani akan positive da kuma ire-iren positive number, ko kuma in ce numbers.
Ko kuma in ce maka kawai integers. Ma'ana za mu ci gaba da bayani akan positive integers. So ga integers namu, muna negative, negative, 0, positive. Yanzu positive ɗin za mu ɗauka, sai mu ga shi kuma kashi nawa ya rabu. Wannan shine positive, sai mu ga kashin da ya rabu. Shi positive integer ya kasu kashi kamar haka. Kashi ɗayan farko da ake gaya mishi natural number. Natural numbers. Ma'ana in na ce natural, so ana nufin dai in aka ce abu natural, bari in fassara mana shi, wataƙila za mu zo mu hadda wannan kalma ɗin a wurin English. Natural na nufin nambobin da suke abun da yake da kanshi da kanshi, ma'ana kamar yadda aka halicce shi, ko kuma in ce kamar yadda Allah ya yi shi. In na ce nature, ina nufin babu, mene zan ce, babu wani aiki na ɗan adam a tattare da abu. Kamar misali, natural ce sugar. In na ce natural sweetener misali, ina nufin abubuwan da za ka sa a abinci ya kawo masa zaƙi ba tare da wannan abun ya bi ta hannun ɗan adam ba, ko kuma in ce ya je kamfani an yi processing nashi an zo da shi ba. Kamar misali, ina ce natural means of transportation har yanzu, ma'ana ina nufin hanyoyin da ake yin sufuri wanda ba tare da shiga ko kuma cuɗanya da abun da ɗan adam ya ƙirƙira ba, shine natural. So kamar misali natural means of transportation yana nufin hanyoyin sufuri wanda babu, misali, ɗan adam bai shiga cikin, bai yi kane-kane ko kuma babu wani abun ɗan adam ya sarrafa na taimaka wannan sufuri. Me hakan kenan, ko kuma wani irin abu ne? Shine kamar irin halittan Allah na jaki, na doki, na wasu abubuwan da suke ɗaukan kaya a da kamar raƙuma. Su ne waɗanda za mu ce natural means of transportation, waɗanda kafin ma bature ya zo ya ƙirƙiransa suna aiki. So in aka ce natural, ana nufin abun da yake tun da kafin bature, ko kuma in ce kafin shigan mutum ko ɗan adam. So natural kenan. Natural numbers ana magana akan nambobi waɗanda ba a sirka su ba. So in na ce natural, kaman kawai in ce ba sirki, ma'ana asalin yadda abun yake, yadda Allah halicce shi. So in na ce maka natural water ko wani abun da ya kama da haka, ina nufin ba sirki. Sirkin kuma ana nufi na ɗan adam ko kuma shigan ɗan adam wani yanayi wancan abu. So natural numbers ana nufin nambobi waɗanda suke ‘yan asali. To, nambobi waɗanda suke ‘yan asali, ba tare da mun yi wani dogon lissafi mun ta musu wani dogon bayani ba, su ne nambobin da suke, bari mu je gefe mu rubuta su, kamar a ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, har ka je iya lissafinka. Waɗannan su ne dai nambobi waɗanda da zarar na ce maka yau za mu yi magana akan number ko kuma numbers, kamar yadda ne a darasin farko ko kuma farkon buɗe wannan darussa ɗin, na ce za mu yi magana akan numbers. Kawai hankalinka ya zo akan 1, 2, 3, 4, abun da ya gaba. Haka ne kuma su ɗin ne nambobi. So idan aka ce wanne ko kuma me number, an za a so a ji ka lissafo waɗannan. So lissafo waɗannan ya nuna ashe su ne asalin nambobi da kowa ya sani, shi yasa ake ce musu natural numbers. Duk bayanin da muke a ta nan, in kun duba za ka ga abin da aka ce mishi integer, negative ko zero. Mu ɗauka dai daga nan ma. Mu ce nan za mu ga nan an ce wannan ɓangaren gaba ɗaya yana magana akan fraction ko.
Ko kuma abun da bai kai ɗaya ba, ko kuma abun da ba cikakke ba. To ashe idan na ce nambobi, ka san tunaninka zai zo kawai akan abun da suke 1, 2, 3, 4 da sauransu. Kaga kuma nan ba za ka ce shi ne ake nufi ba. Though 1, 2, 3, 4 da sauransu ne, amma ba a bar su ba sirki ba. Me ba sirki a nan shine nan 1 over 2 ne. Lalle 1 yana cikin lissafinmu, 2 yana cikin lissafinmu, amma a nan sai aka haɗa su gaba ɗaya aka kira su a matsayin namba ɗaya. Me nake nufi a nan shine wannan gurin 1 over 2 ɗin nan a dukansu ne ake so ka ɗauke su a matsayin ɗaya. Ba za ka zo ka ce mun 1 ne a nan da kuma 2 ne a nan ba. Ashe wannan rabi ne. Domin ka rubuta rabi, sai ka ɗauko nambobi biyu ka zo ka sa su ta wani irin shiri. Ina nufin sai ka sa su a ta wani irin shirin da zai nuna fa wani abu kake nufi a nan daban, ba wai asalin ma'anansu su ɗin ba. Ashe nan ba za ka ce min 3 ne ba don kaga 1 kaga 2 a nan ba. A'a, sai dai ka ce min rabi dalilin sa wannan sign ɗin nan. Na kwaɓa nambobi biyu, na yi nufin ma'anan wani abu daban. Ashe kaga ban bar su a yadda suke ba kenan. Shi yasa ba su shiga natural numbers ba. Amma inda a ce kawai ka zo kaga 1 ne, za ka ce, "Oh, wannan natural number ne." Me yasa? Shi ne kawai 1 ɗin ne, amma yanzu na zo na ce maka divide by 3. Oh, wannan ya zama wani abu daban. Domin me? Na yi sirki. Sai mu duba a nan shiganmu ko kuma sawa da muka yi na ɗauko nambobi muka caccanza su, muka sa wannan a sama, muka sa wannan a ƙasa, kaga mun yi kuskurima. Yadda suke daban, mun zo mun yi kuskurima, kaga mun shiga cikin lamarin nambobin kenan. Shi yasa suka zama ba natural numbers ba. Namban da aka bar shi shi kaɗai ba tare da wani shamaki ko kuma in ce wani a shishigi na ɗan adam ko kuma ɗan wani mai lissafi ba, waɗannan su ne ake ce musu natural numbers. Kuma su ne waɗannan nambobi ɗin da na rubuta mana nan har 10. Ba wai na tsaya iya 10 ba, za ka yi ci gaba ka ce 11, ka ce 12, ka ce 13, har ka je miliyoyi. Waɗannan duka nambobi ne waɗanda ba sirki, babu wani division, babu wani point, babu komai. Haka yana matsayin namba ɗaya, haka yana matsayin namba ɗaya, ɗaya, ɗaya. Kowanne yana matsayin namba ne. Babu gutsiri, babu ragi, ba minus, babu wani abu a wurin. Kawai yana matsayin adadi ne mai zaman kansa. Shi yasa aka ce musu natural numbers. Ashe in ka ɗauko natural numbers biyu ko fiye da biyu ka kwakwaɓa ko kuma ka harhaɗa, sai ka ce ai dukansu nan na matsayin namba ɗaya. Wancan namban ba natural number ba ne. Kamar misali na ɗauki 4, na ɗauki 7, sai na zo na haɗa su na ce ai ina 7, ok, bari in ce 4 over 7 a matsayin abu ɗaya. Kaga kenan wannan ba zai zama natural number ba. Dalili na yi na ɗauko number guda kusan biyu na zo na ce ai duka suna nufin abu ɗaya. To, Allah sa mun gane. Bari mu zo kan natural numbers. Su natural numbers ana nufin cikakken nambobi waɗanda babu wani a kira maka wani abu kamar minus domacin gurin faɗansu, ko kuma a ce maka a'a over kaza domacin kiransu. Kawai za a kira su ne direct da sunansu. In 1 ne kawai 1, in 2 ne 2. Babu wani 0 point kaza, ba za ka sa point ba, ba za ka sa negative ba, ba za ka sa percent ba, ba za ka sa komai ba. Asalin sunan namban kawai shi za ka kira. Ho, alhamdulillah. To, muna da kashi-kashin su waɗannan natural numbers ɗin su ma. Kashi nawa za mu samu? Natural numbers sun kasu kashi huɗu. Farko, Muna da kashi huɗu. A nan farko muna da kashi mai suna odd number. Wannan kalma odd tana da matuƙar amfani wurare da yawa. Idan aka ce odd, ana nufin abun da yake ya saɓa wa misali wanda ya ɗan fi da kaɗan. In na yi bayani ko kuma na ɗan ba da misali, za mu fahimta. To, odd numbers su ne waɗanda number da suka yi kama da, ko kuma su ne nambobi kamar 3, sai ka tsallake 4, ma'ana banda 2 fa mun je 3. Me hankalinka yake kawo maka yanzu? Banda 2, to sai kuma in ce banda 4, sai dai mu je 5. Wannan su ne odd numbers. Banda 5, bari mu je mu ga sai wani number, sai 7. Banda 7 sai wani number, 7, sai 9. Banda 9 sai wanne? Banda 10 sai 11. Ok, in ka karanci waɗannan lambobi za ka ga, ok, idan ka ce 3 divided by 2 za ka samu wani abu da point. In kuma ka ce 5 divided by 2 za ka samu wani abu har yanzu da point. 7 divided by 2 za ka samu wani abu da point. Haka 9 divided by 2, haka kuma 11 divided by 2. So in mun duba a nan wa'inda aka tsallake fa, misali mu ce mun tsallake nan, mun tsallake 2. Idan ka ce 2 divided by 2 za ka samu abu cip cip, babu rage. Haka nan mun tsallake 4. Idan ka ce wani abu 4 divided by 2 za ka samu cip cip, babu rage. Idan muka zo wurin 6 a nan, muka ce 6 divided by 2 za ka samu cip cip, ba rage. Haka kuma 8 divided by 2 cip cip. Haka 10 divided by 2 cip cip. Oho, ashe za ka gane kenan odd number na nufin waɗannan nambobi waɗanda idan kai divide by 2 za ka samu ragi. Ma'ana su ne nambobin da ba za su shiga ko kuma ba za su zama daidai rabin ko kuma in an raba su da biyu ba. To, odd numbers are those numbers when divided by 2 there will be remainder. To, wannan ina ganin bayanin yayi. Nambobi waɗanda in dai har ka raba su da biyu za ka samu ragi, su ne ake gayawa odd numbers. So duk abin da ya zo aka ce maka odd, ana nufin abin da bai bi, misali ya ɗan saba kaɗan. Gashi abun an yi amma ya ɗan saba. Bari in ƙara bayani akan, zan ƙara mana bayani yadda za mu ƙara ganewa, amma wannan ma zai taimake mu wurin yin bayani na gaba. Na gaban nan shine even number. Ok, wannan odd, bari in ƙarasa number. Odd number ko kuma in ce numbers, tun da suna nan da yawa. Sai mu je gurin even number. Even numbers. Even numbers are those numbers when divided by 2 there will be no remainder. Ma'ana su ne waɗannan nambobin da zaran ka yi divide by 2 cip cip. Ashe in mun zo nan me za ka ɗauka? Za ka ɗauki 2, za ka ɗauki 4, za ka ɗauki duka waɗannan su ne even numbers. So a nan even numbers, we will start with 2. So we have 2 as our first number, then 4, we are skipping 3. Muna za mu tsallake 3 yanzu. 3 baya cikin wannan tsarin. Sai mu je ina? 6. Sai mu je ina? 8. Za ka iya ci gaba da su yanzu. Kana da 10, kana da 12, kana da 14, kana da 16. Ma'ana kana tsallake waɗanda suke odd numbers. Za ka iya zuwa 100, za ka iya zuwa millions. Ha. Ya za ka gane wannan number ba zai divide by 2 ba? Kawai ka ga zai samu remainder. Misali 100, ma'ana 100, sai divide by 2, za ka samu 50. Amma in ka ce 101, za ka ga za a rabawa zai yi 59, amma kuma zai zama point har yanzu, 0.5. So duk abin da ya zo da ɗigo ba a lissafin wannan numban, ko kuma inda har kai divide by 2 sai ka samu ɗigo, wannan numban ba even number ba ne. Za mu sa shi a layin odd numbers. In mun fahimta, odd numbers da even numbers nambobi ne waɗanda za ka je har biliyon, miliyon, miliyon, biliyon, ba iyaka duka dai. Kai dai kawai in an raba, in an divide by 2 an ga cip cip, shikenan. Za ka san amfanin wannan, kuma za ka san yadda zai amfane mu a gaba. Domin za ka zo ka samu wani tambaya ne, sai a ce maka x is a even number, when divided by 2 will be this. Ma'ana x fa even number ne, idan ka divide by 3 zai yi kaza, ko kuma ka divide by kaza zai yi kaza. So daga nan aka ce x is a even number, in dama za ka nemo x ne aka ce maka even number, ashe za ka tsallake duk wasu abun da suke odd numbers ne, za ka aje su a gefe. Kuma misali kana neman wani abu ne a cikin misali kwalaye 10, kawai sai aka zo aka ce maka a cikin kwalayen akwai baƙaƙe da fararen kwalaye, sai aka ce maka abun nan yana cikin farin ko kuma yana cikin farin kwali. Ashe kaga an rage maka wahalan bin baƙaƙen kwalaye. So shine inda waɗanda za su taimake mu. A taƙaice ma, duk wannan abu da nake koya maka, ina koya maka ne idan muka zo karatu a gaba kawai za a ce maka even number, odd number, a vulgar fraction, ko kuma a ce integer ko non integer, kawai sai a barka da abun haka. Ashe in ka san shi a nan, za ka sa karatunmu na gaba ya sauƙi. To, mun yi even number, mun fahimci menene even number. Kar ka gana maka ƙananan nambobi haka ka ce wai iya nan ne even number ya tsaya. Za ka iya sa nambobi waɗanda ko misali ba iyaka, kamar wannan a ce duka ma namba ɗaya ne, ma'ana 2204 duka even number ne, amma 203 ba even number ba ne. Ya ake gane even number? Shine numban ƙarshen nan in zai yi divide by 2, shikenan, baka da matsala, wannan even number ne. In kuma bari divide by 2 ya zama babu rage ba, ba even number ba ne, odd number ne. Ma'ana kamar na in 3 ne sai zama odd number, haka dai da sauransu. Abin da za mu yi a gaba shine prime number. Prime number very important. Ana faɗa sai ka ji an ce maka prime number. Prime number su kuma waɗannan nambobi ne waɗanda baka saka ce ga number da kai divide by da su amma kuma baka samu ɗigo ba. Idan muka duba ta wurin even number da kuma odd number, akwai wasu nambobin da ga sunan su odd ne ko even ne, amma kuma za ka yi divide by wasu nambobin kuma sai ya shiga daidai ba tare da ragowa ba. Misali, na ɗauki 9 a nan, sai na ce maka 9 divide by 3, za ka zo ka samu 3 cif, babu wani rage. So wannan 9 ɗin ai ashe akwai abun da zai dividing nashi ko da 2 ba zai yi ba. So prime number a nan shi ko yana magana akan waɗannan nambobi waɗanda babu wani number da inda har kai divide by wancan number baka samu ɗigo ba. Ma'ana idan wannan number kaɗin x ne, sai aka ce kai divide by wani number ko kuma kai divide by wani number kuma wani iri ne a ce y, dole sai ka samu ɗigo in dai har ba number ne da kanshi kai divide by kanshi ba. Misali ce x divide by x, dole. Me nake nufi a nan shine idan muka ce bari in ba da nambobin sai mu gansu. Akwai 2, bari mu sa su a ja ɗin dai. Idan aka ce 2 yana ɗaya daga cikin number. Wannan 2 number ne wanda idan har kai divide by 2, ma'ana ka ce 2 divide by wani number, wancan number da za ka samu a matsayin ansa dole ya zama da point, sai dai in da 2 ɗin ne kai divide by 2. Ma'ana idan ka ce 2 divide by 2, nan kan baka da matsala. Amma in dai baka ce 2 divide by 2 ba, ka ce 2 divide by 3 ko 4 ko wani number daban, dole ka samu ɗigo. To wannan number 2 ɗin nan yana matsayin prime number. Bari mu rubuta prime number. Prime number. Prime number ko numbers, tunda suna nan da yawa. Misali, akwai 2, number 1. Bayan 2 sai mu je wurin 3. 3 number ne wanda shi ma wannan 3, in har baka ce 3 divided by 3 ba, ka ce 3 divided by wani abun daban ko ma wani iri ne, dole sai ka samu ɗigo. Ma'ana idan ka ce 3 divided by 2, za ka samu ɗigo. In ka ce 3 divided by 4, za ka samu ɗigo, by 5, by koma nawa ne za ka samu ɗigo. Sai dai idan ka ce 3 divided by 3 ne kaɗai za ka tsira. Sai mu tsallake mu je 5. Idan muka ce 5 divided by wani number ba 5 ba, za ka samu ɗigo shi ma kamar yadda 2 da 3 suke. Bari mu ƙara gaba, sai mu je 7. 7 number ne, in har ba da 7 ba shi ma za ka samu ɗigo. To yanzu in ka duba za ka an ce 3, an ce 5, an ce 7, sai 9. To 9 baya cikin prime number. Me sa? Akwai 3, za ka ce 9 divided by 3 zai zama cip cip, babu ɗigo. Ma'ana zai zama 9 divided by 3 is equal to 3, babu wani ɗigo. So 9 baya ciki. Sai mu tsallake mu je 11. 11, shin akwai number da aka ce 11 divided by wancan number ɗin ba za a samu ɗigo ba? Babu, sai dai 11 ɗin da kanshi. 12 za a samu, amma 13 ba za a samu ba. Ok, sorry, bari in koma ƙasa nan. 13 ba za a samu ba. 14 za a samu, don ka ce 14 divided by 7 za ka samu, 14 divided by 2 za ka samu. In ka zo 15 divided by 5 za ka samu. Idan ka zo 16 divided by 4 zai yi, divided by 8 zai yi, divided by 2 zai yi. So amma in zo 17, ba yadda za ka yi da 17. So 17 yana matsayin prime number shi ma. Sai ka tsallake ka ji 19. Idan ka ce 19 divided by me zai yi? 19 baka da yadda za ka yi shi ma. So 19 shi ma prime number. Idan ka ji 20, shi 20 akwai, za ka divide by 2, by 4, by 5, by 10. So baya ciki. 21 fa? 21 za ka iya divide by 7, ma'ana 21 divided by 7 is 3, ma'ana 3 times 7 ko kuma 7 times 3 is 21. So 21 baya ciki. 22 fa? Divide by 2 zai yi, divide by 11 zai yi, baya ciki. 23 fa? Duk yadda kai da 23 ba za yiwu ba. Za ka samu 23 na matsayin prime number. To aiki na a nan in fahimtar da kai menene prime number, ba wai in rubuta maka duk wasu prime number da akwai su ba ne. Sanin sauran prime number ɗin ko kuma sanin menene prime number ɗin shine kawai abin da muke da buƙata. Domin ranar na ce maka prime number uku, za ka gane cewa ina magana ne akan wannan number fa. In an yi divide by kowane irin number sai an samu ɗigo. Kawai divide by kan shi ne za a samu cip cip. An samu fahimci wannan prime numbers. So in mun ka duba me alaƙa tsakanin prime number da kuma odd number da kuma even number a nan, za mu ga cewa 3 yana cikin prime kuma yana cikin odd. Ma'ana wannan yana prime, yana odd kuma yana cikin prime a nan. Sannan Haka 5, haka 7 da sauransu. So yawancin prime numbers, yawancinsu odd numbers ne, banda 2 kaɗai. Ma'ana 2 ne kaɗai wanda yake even number kuma prime number. Amma duka sauran prime number ko kuma prime numbers, dukansu sauran gabaki ɗayansu odd numbers ne. Ma'ana nambobi ne wanda in ka divide by 2 ba zai yiwu ba. Domin ce muddin har in ka divide by 2 zai yiwu kan, ai ya zama kenan ba iya kan shi kaɗai ne za a samu cif cif ba, har da 2 ma zai yi. An samu gane. Me na gaba shine composite number, ko ka ce composite. So about composite number su ne, mu ce composite ko composite. So numbers, composite numbers are those numbers that are not prime numbers. Composite numbers are what? Are numbers that are not prime numbers. Composite numbers nambobi ne waɗanda su kuma ba prime numbers ba ne, ba prime number ba ne, I mean, inda har kaga number aka ce maka ai wannan ba prime number ba ne, shikenan ɗauke shi ka sa shi a cikin composite number. Me nake nufi a nan shine, in muka duba prime number a nan mun tsallake 1, though 1 baya cikin ko ɗaya daga cikinsu, amma mu ce daga 2 zuwa 3 mun tsallake, ok, ba mu tsallake komi ba, 3 zuwa 5 mun tsallake 4. Tsallake 4 da muka yi, 4 ɗin nan tun da an tsallake shi, shikenan zai je ɗayan gidan can. Ma'ana inda har baya cikin wannan, to zai shigo wannan gidan, ma'ana zai shigo wurin composite. So muna da 4, muna da 6 a nan kenan. Bari mu rubuta 6 a nan. So muna da 8 a nan, muna da 9 a nan, muna da 10 a nan, dukansu 10 a wuri ɗaya. Sannan muna da 11, akwai 12 a nan, akwai 13, 14, akwai 14, 15 da 16, akwai kuma 18 a nan. Kawai in har ka ga number ba prime number ba ne, ɗauke shi ka sa cikin composite. So za mu samu ce akwai 4, ɗaya, akwai 6, akwai 8, akwai 9, akwai 10, suna nan dai da yawa. In mun fahimci wannan, ba sai mun wahalar rubutawa ba. To in muka duba da kyau, za mu ga cewa nambobin nan kowanne yana da abun da yake da shi da ya sa nambobin nan suka zauna a wannan gida. Idan muka duba nan, muka ce namban kawai da ba zai rabu da biyu ba ne a nan. Nan kuma muka ce namban kawai da zai rabu da biyu, in har zai rabu da biyu kawai ka sa shi a nan. Wannan kuma muka ce namba ne wanda ba zai rabu da kowa ba sai kanshi. Nan kuma muka ce namba ne da in har ba zai rabu da wani ba, to baya wurin. Ko kuma mu ce namba ne da zai iya rabuwa da wani ban da shi. Zai iya rabuwa da at least, ma'ana aƙalla ko da ɗaya. To, wannan mun yi bayani sosai dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya, gunduwa-gunduwa. Fatan an fahimta. Kamar da muke ta faɗa, ƙoƙarinmu mu fahimtar ne. Ba wai iya abun da muka rubuta maka nan kawai za ka je ka ɗauke su a matsayin composite numbers, waye waye. Kawai an ce maka composite number, sai ka karanta exactly ko kuma iya abun da muka rubuta maka a nan a matsayin ka ba da amsa ba. So samuwa ka rubuta lambobin da babu su a nan shine zai nuna mana cewa lallai ka iya wannan abu. Dalilin haka za mu ba da assignment, ko kuma in ce za mu yi magana ta WhatsApp, mu yi wasu tambayoyi, mu buƙaci amsoshi domin mu fahimci zurfin fahimtar ku na waɗannan darussa namu. To, ya za ka gane ka fahimci abun da muka koyar ɗin nan 100%? Shine ka koma baya, ka bi daga farko, daga number, ka zana ya dividing, ya rabu zuwa Rational da irrational, da kuma non-integer da integer. Non-integer shine fraction, kamar vulgar fraction, decimal da kuma percentage, ka bi ka yi su. Idan kai haka da kanka har izuwa inda muka tsaya a ƙarshe wurin composite numbers, zai nuna maka zurfin yadda ka fahimci wannan darasi ɗin. Kuma in muka ba da tambayoyi, aƙalla za ka iya amsa waɗannan tambayoyi ɗin ba tare da matsala ba ko kuma wani ruɗani. To, za mu dakata a nan. Kamar da muke faɗa har kullum, in har kana da tambaya, ka yi ta kai tsaye a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin, ko kuma ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com, ko kuma za ka iya mana magana ta WhatsApp waɗanda muke tare da su a aji. Mun gode sosai, fatan mun fahimta, fatan kuma mun ji daɗin wannan darasi ɗin, kuma fatan ya sauƙaƙa mana fahimtar mathematics. To, wannan dai za mu ce farko ne kuma kaɗan ne daga cikin gabatarwa akan mathematics. Mun gode sosai.